Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas. Wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abbas cewa ya yi, ki bari gobe idan Allah ya kai mu za a nemo miki. Ƙafa ta shura tare da zumbura baki cike da sakarci ta ce, sai gobe kuma yaya? Ni fa yau ɗin nan nake so, tun fa ɗazun ban ci komai ba kuma yanzu yunwa nake ji, shi nake son sha. Sosai ta maraice ta kalar tausayi haɗi da shagwaɓa. Abbas yanzu kam ido kawai ya zuba mata har ta kawo ƙarshen maganar tata. Yadda ta ɗin sai ta bashi tausayi har ransa. Amma da yake yana ganin kamar iskancin nata ya yi yawa sosai ne da har za ta ambaci abin da ta san sai an nemo shi da wannan daren. Sai shi ma ya haɗe rai a cikin ransa ya tambayi zuciyarsa, a ina zai samu? Ya so ya balbale ta, amma da ya tuna halin rigimar da sai ya saki wancan layin don baya so abin ya yi tsayi. Cikin natsuwa ya ce da ita, Zara, da wannan daren ina zan samo miki wannan abin, please? Ina ce ni da ke ne a gidan tun ɗazun, me yasa baki faɗa min tun ɗazun ba an nemo miki? Kika bari har sai da daren nan yayi kike son in yi, ya kike so in yi ne kam? Ki duba fa, almost 9. Ki rinƙa abu da lissafi mana, please. Sai cewa ta yi, ai ɗazun ba na so ne, yanzu ne fa na fara son sha. Kawai Abbas ya ce yana kallon ta tsawon daƙiƙu yana tunanin halinta. Yarinyar nan is so rude sosai. Abin yake ba shi haushi. Sai da ya gama karantar yanayinta sannan ya ce, okay, na ji. Ai ke kaɗai ce kika isa da hakan, amma ki bari idan Allah ya kai mu gobe, insha Allahu zan kawo miki har sai ya ishe ki. Ya magana da sigar lallashi don har ga Allah shi ba son fita yake yi ba a wannan lokacin. Tima kam da jin ya ambaci goben sai ta sanya masa kuka, ta taso ta dawo gefensa ta zauna. Ta kama ɗayan hannunsa ta rungume shi a jikinta tana squeezing ɗinsa tana faɗin ita yau take so don Allah ya nema mata. Hayaniyar kukanta da kuma na TV sai ya sanya shi cikin wani hali sosai, ya nemi nutsuwarsa ya rasa. Allahn da take ta ambata cikin magana ne ya sa shi fahimtar da gaske take yi. Sai ya kai ɗayan hannunsa ya ɗauko remote ya rage volume ɗin TV. Sannan ya samu ɗan nutsuwar rarrashinta ya ce, shi kenan, ba fresh milk kike so ba? Sai ta ɗaga kai ya ce, ai akwai a fridge, kin manta akwai wanda na kawo jiya? Sam shi ma ya manta ne har ya bar ta tana ta masa rigima. Ga mamakinsa sai ya ji ta ce, ai na san da shi, ni ba irinsa nake so ba. Abbas kwafa yana kallon ta sai ya ce, yanzu dan ba kya so na sai ki yarda na fita da daren nan? Shiru ta yi masa kawai ta rasa mai za ta ce. Ganin hakan sai ya fara ƙoƙarin miƙewa ya ce, bari in je to, amma idan kika ji shiru ban dawo ba, babu ruwana ni kam, kin ji? Zuciyarta ne ya tsinke da ƙarfi wanda take Mahmud ya zo ranta sai ta rintse hawaye ya sauko mata. Sai ta sake buɗewa ta sauke su a kansa, lokacin ma har ya kusan barin ɗakin. Ba don ma girman da falon ke da shi ba da tuni ya ɓace wa ganinta. Yaya? Ta ambata sai ta kai tsaya tare da waigowa a hankali ya dube ta. Hasken tibin da ke haskawa ne yasa yake ganin ta da hawayenta. Sai ta tashi da gudu ta je ta rungume shi, ma take ya sauke hannunsa a jikinta. Tima a hankali ta furta, "Don't leave me please yaya, kaji? Na fasa shan milk ɗin, just stay with me." Abbas bai yi magana ba sai ya sake hugging ɗin nata tight, shiru ne ya ɗan ratsa wajen na tsawon mintuna. Sannan Abbas ya fara ƙoƙarin raba ta da jikinsa, Tima kam ta zaci tafiyar zai, don haka sai ta ƙi sakinsa. Cikin muryar kuka ta ce, yaya please kar ka tafi. Kar ka tafi. I will not Zara, I'm here with you, kin ji? Jin hakan ne ya sa ta sakinsa sai ya kama hannunta suka koma suka zauna. Hawayen ya share mata ba tare da magana ba ta kasa daina kukan. Wanda tunanin rasa shi ya sa hawayen kasa tsayuwar mata. Fuskarsa ya matsar kusa da nata sai ta lumshe idanu a hankali. Abbas murmushi ya ce, kukan fa na menene? Bayan kin yi requesting abu kuma zan miki? And why all this? Na fasa, ta ce a hankali. Sai ya ce, dalili? Cewa ta yi saboda ba na so ka tafi ka bar ni. Kar ki damu, zan dawo ai, ba zan daɗe ba, kin ji? Ni dai a'a, ta ce tare da tashi ta zauna ta fuskance shi. I insist.
Baki ta turo gaba tana kallon fuskar shi tare da ƙifƙif da idanuwa, sai ya yi murmushi ya ce, "Wai me kike tsoro ne? Tell me." Cike da shagwaɓa ta ce, "Ai kai ne ka ce in ka tafi ba za ka dawo ba." Matsoraciya kawai. Ni ai wasa nake miki, kuma ma in kina tsoron hakan ne, an gaya miki akwai abin da yake shiga tsakanin rai da mutuwa ne? Abu ɗaya ne, shine lokaci. Baya ga haka kuwa, sai ya juya kansa left and right ya ce, "Babu wani abu. Ki bari yanzu zan dawo, kin ji? Insha Allahu zan kawo miki." Yana faɗin haka sai ya miƙe. Tima da sauri ta kamo hannunsa ta riƙe tare da sauke hawaye. Tana jijjiga mai kai, idanunsu cikin na juna. Abbas sai ya koma ya zauna a gefenta, sannan ta saki hannunsa, sai ya kalli hannun sannan ya kalle ta. Hawayenta har yanzu yana ci gaba da gudu. Sai ya sa hannunsa ya knocking goshinta kaɗan ya ce, "Your stubbornness is always increasing. Oya, stop crying and tell me. Ya iya adadin missing ɗina da kika yi bayan bana nan?" Ƙirjinsa ta faɗa tare da kai masa bugu a hankali, cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai ba ruwana." Murmushi Abbas ya wanda har haƙoransa suka bayyana. A saman leɓɓansa ya ce, "Silly girl." Sannan ya kai hannun shi bayanta ya ce, "Kin san wani abu? Sam ba na son kukan nan. And seriously, ba na son ki haifi baby mai irin kukanki. I need a little soldier just like me. A hero and my little princess." Murmushi ya sa ta ita ma don jin daɗin wai duk ita za ta haifi wannan, har ma bata san lokacin da bakinta ya furta, "Yaya, to yaushe zan haihu?" Abbas cewa ya, "Tashi in gaya miki." Yana magana yana ɗago ta daga jikin shi, dariya ta fara a hankali tare da ƙanƙame shi sosai. Shi ma Abbas dariyar ya sannan shiru ya ɗan ratsa wajen. Abbas ne ya yanke shirin da faɗin, "Tashi ki miƙo min phone ɗina." Tashi ta ta ɗauko wayar ta bashi, sannan ta koma gefensa ta zauna. Ta yi shiru tana kallon shi ganin ya maida hankalin shi ga wayar. Lambar wani friend ɗinsa ya kira wanda shi ma yake nan cikin barikin, sun rabu ɗazun da yamma akan zai je night party ɗin wata babe ɗinsa da ke birthday yau a hotel. Christian ne shi kuma ba shi da aure, sunansa Samuel amma da Sam ake kiran shi. Ko da Abbas ya kira shi kuwa, tambayar shi ko ya dawo, sai ya ce a'a, but he is about to. Abbas bayani ya masa na abin da yake so ɗin da sunan shi tare da sanar da shi inda zai mana kan hanyar da zai ɗauko zuwa gida ba sai ya yi yawo ba. Take Sam ya masa alƙawarin siyowa sannan suka yi sallama. Abbas na da tabbacin matuƙar Samuel ya samu zai cika alƙawarin shi, musamman da yake cewa ya san baya son musamman da ya san cewa baya shan giya, a cikin hankalinsa zai dawo. Bai wuce 40 minutes da yin wayar ba kuwa sai wayarsa ta ɗauki ƙara. Ganin Sam ne sai ya tashi tare da ɗaukar wayar ya fita harabar block ɗin nasu, wanda a nan ya haɗu da Sam, hannu suka sha sannan ya bashi saƙon. Abbas sosai ya ji daɗi, ko da ya ciro kuɗi ya bashi kuwa Sam ƙin karɓa ya kawai ya yi gaba abin shi. Abbas ma sai ya koma ciki yana ƙara maimaita tunanin abin a ransa. Murmushi ya a taƙaice ya ce, "Zara rigima." Tima ko duk da haka sai ta taso ta kawo musu sai ta so ta kawo mishi rigimar, ita ba na kamfani take so ba, ai ta gaya mishi. Sai ya ce, "Yanzun kam sai ki zo ki tsotse ni Zara, ƙila hankalinki zai fi kwanciya. Inda ke ba a miki gwaninta. Ban yi ƙoƙari ba ne ko da daren nan a ina zan samo miki wancan ɗin?" Ita kanta ba ta san hakan, ba ta son haka, amma da yake ta saba rigimar ne shi ya sa. Ciki-ciki take mita akan maganar da ya gama yi yanzu wanda ita kaɗai ta san abin da take cewa. Abbas kam share ta ya ci gaba da al'amuransa. Don haka sai ta sa hannu ta ɗauki wanda ta ciro da farko ɗin ta buɗe a hankali ta ɗan yi tasting. Sosai ta ji ya ratsa mata zuciyarta, bare ma sassanyen ƙamshin da yake yi, gashi da kauri sosai. Ai sai ta ji ya ma fi na asalin daɗi. "Na gode yaya," ta ce masa tana murmushi, sai ya kau da kai ya ce, "Yi ki gama, ni dai ki ji da ni." Bata tanka ba sai ta ci gaba da shan abinta kamar wasa, sai gashi ta tada roba guda. Ta kuma ciro wani wanda ko rabinsa ma bata sha ba sai bacci ya gaba da ita. Abbas duk yana lura da ita har yin baccin. Kai ya jijjiga kawai da ya kalle ta, a ransa ya ce, "Sarkin rigima." Bayan ta ce ta fasa kuma da ta ga an kawo kuma har da mita. Sai da ya gama kallon abin da yake yi sannan ya juyo gare ta, tana daga zaune ta kishingiɗa. A hakan kuma ta yi baccin. Kiss ya bata bakinta yana ɗan murmushi, Tima sai ta ɗan motsa kaɗan. Shi ma sai ya ɗan ja baya don kar ya takura ta.
Sauran fresh milk ɗin ya ɗauka ya je ya sassaka mata su cikin fridge. Sannan ya ɗauke ta ya maida ta bedroom. Ya kwantar da ita, sai kuma ya sake dawowa falon ya kakkashe komai. Sannan ya koma shi ma ya hau shirin bacci. Har kwana 2 bayan haka Tima bata ƙara neman wani abu ba, sai dai takan yi da kanta idan ta ji tana so. Duk ranar da ta yi wani abun kwaɗayin, to dole shi ma yake ci, don ba ta sake yin wani abincin kuma. Wasa-wasa har Abbas ya saba da irin cimar tata, don in dai ta yi sai ta ajiye masa. Don yana ƙin ci har dai ya saba shi ma, don ma da rana ne ta fiye yi masa hakan, da dare kam zaƙewa take ta masa girki mai rai da lafiya, wanda ta san ba zai ci da takaici ba. Girki salo-salo kuwa duka ta iya su, kuma ko a TV ta ga an yi kalar girki ba ta wasa sai ta gwada shi. Ta gani in ya yi kyau sai ta ji daɗi, shi kenan daga lokacin kuwa ko a wani aka ce ta koya za ta iya. Ranar ya kasance Saturday ne, tun bayan da suka yi sallar asuba suka yi karatun Alƙur'ani sai ta koma gado da niyyar komawa bacci. Abbas ne ya hana ta baccin, don shi ma dawowa ya kusa da ita ya fara aika mata saƙonni. Tun cikin idanunsa ta fahimci sauyi tattare da shi, da yake kusan kwana 3 kenan yau bai samu kanta ba. Ita kanta tana jin kewarsa, amma kawai take basarwa. Sosai Abbas yau ɗin ya rikita ta da salo da tsarinsa na zallar ƙauna da soyayya, wanda ke tafiyar da gangar jiki da zuciya duk ma'abota soyayya. Ita kanta sai da ta san cewa mijinta cikakke ne, gwani ta kowane ɓangare, domin sosai ya tafiyar da ƙananun matsaloli da damuwar da ke cikin zuciyarta. Abbas bai bar ta ba sai da ya tabbatar da cewa ta ɗauki darasinsa, kuma irin ɗaukar nan mai wuyar mantawa. Shi ne ya riga ta tashi, inda ya tashi a hankali don kar ya tashe ta. A gadon ya zauna daga gefenta, ƙafar shi ɗaya na ƙasa yayin da ɗaya ke lanƙwashe daga saman gadon. Ya zuba wa system idanunsa. Around 10 ita ma ta farka daga baccin. Ganin shi zaune a gefenta ya sa ta yi lif daga kwancen tana kallon sa. Jikinta da wata riga ce pink mai dogon igiya daga gaba, wanda aka saka igiyoyin ya zama tamkar bottle, sai ya kasance shi ne ya tare gaban rigar ya hana a ga jikinta. Abbas ne da kansa ya zaɓa mata kaya, ya ce shi za ta sanya a jikinta, kuma shi ne ya siya mata don ganin kamar zai mata kyau. Wani rana da suka je shopping tare da shi. Gashin kanta har yanzu babu kitso, sai ta kama shi ta ɗaure da ribbon, kanta babu ɗankwali. Kallonsa take yi tana sakin ƙayataccen murmushi daga zuciya har gaɓoɓin da take jin masifaffen son mijinta na ratsa mata. Tana jin kamar duk duniya ita tafi kowa son shi, ba ta kuma ƙaunar ganin ranar da za a ce yau ya kasance da wata mace wacce ba ita ba, ba ta ƙaunar wannan irin hasashen. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Yaya, ina kwana?" Sai da ya ɗago ya kalle ta sai ya sauke ajiyar zuciya kafin ya amsa mata da lafiya, fatan komai normal. Ya ƙarasa da murmushi, ita ma murmushin ta yi tare da ɗaga masa kai. Sai da ya gyara zaman ƙafafunsa da kyau, inda duk biyun ya hau da su gadon, ya miƙe straight tare da ɗora system ɗin a kai. Sannan ya ci gaba da dubawa. A hakan suka ɗan taɓa hira sama-sama, idanunsa na kan system ɗin shi. Cikin hirar ne yake mata mitar rashin kitson nata, har ma ya ce zai nemo inda za a samu musulmai masu kitso su yi mata. Shiru ne ya biyo bayan maganar tasa, saboda ita abin da yake ranta daban ne a daidai wannan lokacin. Tunanin pepper soup ɗin da Umma take kawo mata sa'ilin da baya nan ne ya zo ranta. Take kuwa ta ji matsanancin kwaɗayin cinsa ya bijiro mata. A hankali sai ta ɗaga kanta ta dawo da shi kan ƙafarsa, ta lafe luf, ta kira sunan shi a hankali. Har da jan sunan tamkar ba ta so ta yi maganar. Abbas ya ji ta amma sai ya shiru bai amsa ta ba. Don so yake ta ƙara, saboda yadda yanayin maganar tata ya ratsa masa kwanya sosai, tsigar jikinsa ta tashi. "Yaya?" Ta sake faɗi a hankali cike da shagwaɓa. Ya amsa ta da "Uhum." Ya aka yi ne? Ya magana ba tare da ya kalle ta ba. Tima kan bata damu ba, sai ta ci gaba da faɗin, "Lokacin da baka nan ka tafi course, kullum Umma na aiko min da pepper soup mai daɗi na hanta. Abbas cewa yayi Umma ta kyauta sosai, Allah ya biya." Ita ma Tima da amin ta amsa, sannan ta ci gaba da faɗin, "Ka san wani abu?" Ya ce, "A'a, sai kin faɗa min." Tima sai ta ce, "Shi fa nake." Ta yi magana a marairaice. Abbas kwafa yana duban bayan kanta da mamaki, zatonsa ko tsabar ta tsokano shi ko kuma ta ji bakinsa ya sa ta ƙirƙiro wannan magana. In ba haka ba, me alaƙar wancan lokacin da wannan? Ko dai ta manta garin da suke ne a yanzu?
Wannan tunanin ne ya sa shi faɗin, "Sai ki ci mana to Zara, tunda shi kike so, ko na hana ki ne?" Da gangan ya faɗa hakan ba don komai ba sai don cewa da aka yi silly magana or tambaya need silly answer. Daga nan ya maida idanunsa kan system ɗin yana tunanin yau kuma da wannan za ta hana shi nutsuwa. Sarai ya san halinta, idan ta riga ta furta abu to matuƙar ba samu ta yi ba, ba ta taɓa nutsuwa, balle shi ma ta bar shi ya rintsa. Sosai abin nata ya fara isarsa, sai a ciki-ciki ya ƙarasa da faɗin, "Ni kam wannan abin idan cuta ce hakan, Allah ya yaye miki." Sam baya son hayaniya a kansa, amma ƙarfi da yaji sai da ya saba da nata. Balle ma ita da ta haɗa hayaniyar har da tsirfa da fitina. Kuma ya sa a ransa cewa dole ne su je ganin likita domin a san me ke damunta har yake sa ta hakan, ba wai don ya gaji da kashe kuɗinsa ko kuma ya gaji da halinta ba. A'a, sai dan kawai ya ji musabbabin hakan, tunda ya san ba halinta ba ne wannan tsirfe-tsirfen. Sam bai san inda ta aro hakan ta yaɓa shi a cikin rayuwarta ba. Tun masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.